Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu ganinmu da sauraronmu, daga nan muna kan dutsen Uhud ne, ko kuma muna wani guri a Taif. Nan cikin garin Taif ne, birnin Taif, wannan gari mai duwatsun gaske, garin tarihi, garin da Annabi alaihi salatu wassalamu ya yi tafiya mai tsawo da kilomita 80 domin ya iso wannan guri ya kira su zuwa ga addinin Musulunci. Wannan birni na Taif yana kudancin Makka, kusan kilomita 80 ne daga cikin garin Makka zuwa wannan birni na Taif. Kuma kan dutse ne, yanzu haka a kan dutse muke, can ƙololuwa kan dutse. Wannan gari na Taif, a kalmar Taif dai tana nufin wato masu tsaro ko masu gadi da daddare. Mai sama'i wa tariq, tariq, Taif. Taif yana nufin mai tsaro ko kuma abin da aka kewaye shi. An ce sun wa garin katanga, sun kewaye shi, shi sa ake kiransa da suna Taif. Kuma ƙabilun da suke zaune a wannan guri suna da yawa, amma Thaqif su ne manyan ƙabilu da suke zaune a wannan guri. To a wancan lokaci Annabi alaihi salatu wassalamu ya zo wannan gari domin makirce-makirce sun yawa a cikin birnin wato Makka. Ana ta ƙulle-ƙulle yadda za a kawo ƙarshen musulunci. Dama Allah ta'ala ce suna yin ƙullin su, ina yin ƙulli na, kuma ƙullin Allah ta'ala shine wanda yake ba mai iya warware shi. Da Annabi alaihi salatu wassalamu ya zo wannan gari da shi Zaid bin Haritha, ya sauka a gidan manyan ƙabilun ko shugabannin ƙabilun wannan gari, ya kuma kirawo su zuwa ga addinin Musulunci. To a lokacin su shugabannin ƙabilun manya su guda uku ne. Akwai Mas'ud bin Amru bin Umair, sannan akwai kuma Habib bin Amru bin Umair, sannan kuma sai shi Mas'ud ɗin da Habib da kuma Abdu Yalil. Waɗannan su ne shugabannin ƙabilun. Annabi alaihi salatu wasalam ya zo ya sauka a gidansu, ya kuma kira wasu musulunci. Kuma dukansu shugabannin ƙabilun nan babu wanda ya amsawa Annabi alaihi salatu wassalam zai shigo addinin Musulunci. Kuma maimakon ma su faɗi maganganu na masu daɗi, sai suka faɗi maganganu baƙaƙe munana ga Annabi alaihi salatu wassalam. Da haka sai Annabi alaihi salatu wassalam ya nema daga gare su to kada su yaɗa wannan labari na cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya taho, ya zo ya sauka a gurinsu, ya kira su zuwa ga addinin Musulunci, sun kiya. Amma duk da haka sai da suka sanar ko suka shelanta ma wawayen garin cewa su bi Annabi alaihi salatu wassalam da duwatsu suna jifa, da shi da Zaidu bin Haritha. Alaihi salatu wassalam ya taho, suna tafiya ana jifansu. Shi Zaidu bin Harisa yana kare duwatsu da za su ga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har dai suka samu wata gona ta Utbatu bin Rabi'a da Shaiba bin Rabi'a. Suka shiga cikin wannan gona, suka shiga cikin wannan gona. Bayan sun shiga cikin wannan gona, kama a nan ne suka samu wato mafaka. Sai ya zama akwai wani khadimin su Utubatu bin Rabi'a da Shaiba bin Rabi'a wanda ake kiransa Addas. Shi wannan Addas asalinsa ba Nasare ne, kuma ya zo ne daga yankin Iraki a Mosul, wanda ita Ninawa ita ce babban birnin da Annabi Yunus alayhi salam ya zauna a wannan gari. Da haka da ya zo ya kawo Annabi alayhi salatu wassalam wato wannan inibi, sai Annabi alayhi salatu wassalam ya yi bismillah, ya ce bismillah.
Sai shi Addas ya yi mamaki cewa bai ji wannan kalma tana yaɗuwa ko kuma ana yawan faɗanta a tsakanin waɗannan mutane da ke zaune a cikinsu ba. Nan gurin za a ga Dr. Muhammad Nazifi Inuwa, ga Dr. Abdulkadir Kazaure, Malam faɗi sunanka, Ahmad Muhammad Fallata. Sannan kuma nan ga Malam Sheikh Ahmad, wanda shine Amir, kuma mutumin da ke zaune a cikin garin Makka, kuma shine wakilinmu na Ahlus Sunna gabaki ɗaya a ƙasar a cikin garin Makka. Nan kuma da ake gani Sheikh Muhammad bin Usman ne, babban malamin nan na musulunci. Gashi nan wato yana shinkafa kaza. Sannan can manyan ‘yan uwa ne da muka taho da su daga gurare daban-daban waɗanda muka zo wannan guri na Taif. Ni ma dai barin sa hannu na in ci abinci. Bismillah. Malam, me zaka ce ‘yan uwa da suke sauraron mu kai tsaye?
Wallahi, Malam Muhammadu Amin Daurawa, babban kwamandan Hizba, barakallahu fi. Wannan al'amari ne muhimmi da ka nabbahar da al'umma kan tarihi da muhimmancin wannan wuri. Thakafa ce tamu da muke alfahari da ita, da Allah ya ba mu dama muka zo. Ita dama in ka same ta, na sha faɗa, in ka samu dama ka dama, ka ta dame ka damu. To mun ko dama dan mun ga alkhairin zuwa wannan wuri, ko shakka babu, bisa jagorancin ku Allah ya saka alkhairi, sai dai ka ci shinkafar a hankali.
Sheikh Dr. Muhammad Nazif Inuwa, me za ka ci al'umma da suke sauraron mu kai tsaye daga wannan kan dutse na Taif?
To, abinda zan ce shine irin wahala da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanta da ƙalubale, musamman ma tun daga lokacin da Abu Talib ya koma ga Allah, wanda cutarwar da ake masa ta tsananta, wanda yi tunanin zuwa Ɗa'if domin ya duba 'yan ƙabilar Thaqif ko za su ba shi gudunmawa yadda zai ci gaba da isar da wannan sako na Allah. Kuma izo ya gamu da turjiya a gurinsu, musamman wajen manya-manyan su irin su Habib da Mas'ud Thaqafi
da shi Abdu Yalil.
Da Abdu Yalil, wanda dukkaninsu sun nuna har ma sun masa izgili, a rasa wanda za a aiko sai kai.
Har suka sa wawayen yara
suka jajjefe shi. Wato Izina din shine masafa, ko in ce tsawon tafiya daga Maka
suka jefi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. kilomita 80, ga hawan dutse.
So dutsen da mota ma minti 25.
Mu kanmu da muka zo a mota, jibi wahalar da muka sha kafin mu
kuma a ce a kafa. Amma haka Annabi ya zo, ko bai samu abin da ya zo nema ba, haka ya ƙara juyawa ya koma Maka. To wannan zai nuna mana gaskiya harkar nan ta da'awa tana buƙatar haƙuri, tana buƙatar kuma jajircewa.
Dr. Abdulkadir Kazaure, lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam ya sauko daga kan dutsen nan, a cikin ruwayar Bukhari da Muslim, an turo mala'ika Jibril tare da mala'ikan duwatsu. Kuma mala'ikan nan ya nemi Annabi alaihi salatu wasalam ko zai bashi umarni ya haɗe duwatsu su a kashe garin gaba ɗaya, a halaka su sakamakon abin da suka wa Annabi alaihi salatu. Sai ke cewa Allah ya ji abin da suka ce ma, ya ji amsar da ka bayar. Ni Allah ya bani dama ina sarrafa duwatsu. To kana ganin wato za a iya yin abin nan, a turo musu wannan duwatsu ya haɗe garin gaba ki ɗaya a halaka su? Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce a'a, shi addu'an da yake da fatan da yake, Allah ya shiryar da su kuma ya fitar a cikin zuriyarsu waɗanda za su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. To ƙari me za ka yi mana masu da'awa mu ƙara haƙuri wajen aikin Allah da ƙanƙamewa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama?
To algatu malam, ni abin da yake ƙara bani mamaki, wato da na kalli duwatsun nan sai nake tuno kisar mala'ikan dutse.
Allahu akbar.
Ma'ana ka kalli yanayin yadda duwatsun suke, kuma ka kalli yadda Allah madaukakin sarki ya ba mala'ikan dutse umarni ya zo ya nemi izinin manzo Allah sallallahu alaihi Yanzu wannan duwatsun su rufe garin Taif ai abu ne mai sauƙi.
wasallam. Sosai.
Amma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri, ya ba da amsa mai kyau. Ya ce mai yiwa Allah madaukakin sarki ya sa su fitar da cikin tsatsan su wanda zai bauta Allah ba tare da ya haɗa Allah da wani abu ba.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Wannan ya nuna mana dole ne masu da'awa sai sun yi haƙuri.
In an bata maka rai harkar da'awa, kakkai tsinuwa ko la'anta.
Gaskiya ne ko
Mai yiwa wannan mutumin a ƙarshe ya zo ya zama alheri, ko kuma daga cikin zuriyarsa ko garinsu ko kabilarsu Allah ya fitar da waɗanda za su yi wa musulunci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Akwai wani Aliyu Ibrahim Bello ya ce a gaishe ka Sheikh Muhammad bin Usman.
Allah ya saka da alkhairi.
Aliyu Ibrahim Bello, Sheikh bin Usman ya amsa gaisuwar da kai, kuma muna ta ganin addu'o'i da kuke ta mana da sauransu.
Akwai isar Addas wacce na fara da ita muka tsaya.
Annasarani ba?
Annasarani. Malami, zaka ce mana kan kisa Addas.
Wato Addas Nasarani, kamar da ka faɗa, lokacin sallallahu ya bar nan ainihin Ta'if, kabilar Banu Thaqif suka yi masa jafa'i da turjiya da wauta. Ɗaya ya ce, "Yau Allah ya rasa annabi sai kai?" Ɗaya ce, "To in gaskiya ne Allah ya aiko ka, ni ba zan karyata ka ba." Ɗaya ce, "Ban da lokacin magana." Amsa uku da Habib da Mas'ud suka yi wannan rashin mutunci, suka haɗa shi da yara wawaye, area boys, har suka wato zama dalilin agarar sassan Saboda haka hanyar ta dawowa ya tsaya a misali a Wadin Nakhla, inda ga 'ya'yan gidan Rabi'a guda biyu da ainihin
Sallallahu alaihi wasallam. Utbatu bin Rabi'a da Shaiba bin Rabi'a.
Yawwa. Sai suka ce wannan kai Addas, ɗauki wannan ka kai ma wancan mutum, shi bai san wane ne ba.
Suna da lambu Allahu akbar.
Wane ne kai? Saboda ka sai Addas an sai ce, "Bismillah." Addas yayi mamaki, istaghrab, ya ce mutanen wannan yanki ba sa kiran suna Allah. Sai ce, "Waye kai?" Sai ce, "Ni Addas ne. Addinin ka ba nasara ne. Daga ina?" Daga Nainawa. Sai annabi ce, "Ah, binnin wancan annabin Allah, annabi miskin." Wannan abin sai ba Addas mamaki, ya ce, "Ina ka san shi?" Ya ce, "Huwa nabi wa ana nabi." Al-Imam Ibn al-Qayyim shi bai bayyana cewa ya musulunta ba, amma malaman tarihi sun ce Addas ya musulunta.
Gaskiya kuma shi shine ma ya firin jaye.
Har da ya koma, ƙwarai da gaske, har da ya koma.
Da ruwa Imam Ahmad ta nuna Hausa ma sun sa shi cikin sahabbai shi Addas.
Madalla. Saboda haka da ya koma sai suka ce, "Kai, rabu da shi, dinuka khairun min dini."
Min dinihi, gaskiya ne.
Saboda haka ya koma gidan Jubair bin Mut'im a Makka. Jubair dai kusan bai musulunta ba, amma wannan abin ya faru ne a shekarar da zai hijira, bayan mutuwar Nana Khadija da Abu Talib. Saboda haka Makka kunci kunci.
Akwai Abdullahi Ibrahim ya ce a gaishe da Dr. Nazifi Inuwa.
Allah ya bada ladan.
Nan kuma ga wani ya ce yana mana fatan mu ci kaza da abin nan lafiya. Insha Allah. To insha Allah muna da cin ka shinkafa kaza. Ba matsala wannan insha Allah. Malam Ahmad, me zaka cewa mutane musamman irin haƙuri da ya kamata mai wa'azi da usulubi mai kyau? Kaga mutanen Taif a lokacin ga irin tarar da suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Gashi kuma Annabi alaihi salatu wasalam yana addu'a akan Allah ya shirye su. To yanzu zaka ga wani mai wa'azi zai je wani gari a bata masa rai, sai kaga ya fara alkunuti ko ya fara la'anta. Maimakon a yi addu'a Allah ya shirye su, wataƙila ba su gane ba ne, ko kuma kai baka zo musu da hanyar da za su gane ba.
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na farko Muna gode wa Allah subhanahu wataala bisa wannan jagoranci da muka yi, muka zo da mashahurai ko in ce manya-manyan malamai masu wa'azi a Afirka kuma in ce a duniya.
Allahumma salli wa sallim.
Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ja kwanakin su, ya ƙara musu lafiya da nisan kwana mai amfani domin ci gaba da karantar da addinin musulunci da koyar da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tambayar da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi tambaya ce wannan take wadiha, kuma dukkanin mai wa'azi ya san da ita, kuma akan ta yake, kuma ita yake yi.
Ga wani kafin ya wuce, Abbas Muhammad Tukuri ce, "Kai kai kai, malam Uba, Allah ya ƙara muku lafiya, ilimi, tsoron Allah. Na ji daɗin wannan bidiyo saboda ina cikin ba ma wasu labarin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da mutanen Ta'if, sai gashi live."
To alhamdulillah.
Shi yana ba da labarin ne, sai kuma ya gamu a Ta'if din live ana ba da labarin, abin sai ya dace, ya ce wallahi ya ji daɗin wannan bidiyo.
To alhamdulillah, gaskiya a karantarwa ta haƙuri game da mai wa'azi, ai wannan ya zama wajibi, kuma dukkanin mai wa'azi na san da tun zamanin annabin, tun farko har zuwa yau ɗin nan, duk wani mai wa'azi na tabbatar da cewa yana gamuwa da ƙalubale. Sai dai kowane ƙalubale akwai irin lokacinsa, kuma akwai yanda yake zo mai wa'azi.
Gaskiya ne.
So batun sai ka ce da mai wa'azi ma ya haƙuri ko ya kaza, ai ta ɗan fulani ai wato
Shi haƙurin ma dama shine ma tushe.
Yawwa.
Ibnu Qayyim ya ce sau 19 Allah yana bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri a cikin Alkur'ani. Fasbir wasbir ala ma yaquluna, fasbir li hukmi rabbika wasbir fa innaka bi ayuna, wasbir fasbir. Yace saboda asabar shine sayyidul akhlaq.
Madalla.
Duk abin da zaka yi ba za ka sa haƙuri a cikin ba, za ka ci nasara ba.
To kaga wannan shine tushen abin kenan. Sannan ina kira ga kukan ku malamai da Allah subhanahu wataala ya kawo ku wannan guri. Na san wasu daga cikin ku wannan shine farkon zuwan su wannan gurin. Kuma shi har kullum mai wa'azi ilimi yake da buƙata. Domin in ya ga wani abin, na yi imani yanzu tun daga sanda
Ga wani Muhammad Ibrahim kafin ya wuce ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya yi albarka. Malam, ina son addu'a in zo wannan ƙasa mai albarka, Allah ya dada ku lafiya."
Allah kawo shi lafiya.
Sai kuma wani Suleiman Captain Tagarji ya ce, "Masha Allah, gaskiya malam na ji daɗin wannan zaman, Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmi."
Wato shi wannan, tun da muka baro Maka zuwa wannan gurin da muke zaune muke cin abinci ne, na tabbatar da cewa kwakwalanku sun yi rikodin ɗin abubuwan da nan gaba akalla a samu shekara 40 kuna bayani akan irin abubuwan da ku gani. Haka ne ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
So wannan shine amfanin wannan zuwa, kuma muna fata Allah mai da mu gida lafiya.
Yanzu wata Maryam Hamidu ita kuma ta ce, masha Allah, wannan shine yan uwantaka, cin abinci tare, wannan zama zai zama wani daɗi a cikin wannan aiki.
Sannan wani abin mamaki, watakila in an ɗan jima za mu je gurin da Annabi ya kacibar da Wannan
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan gonar ko?
Wannan gonar.
Wanda har ya kawo Annabi
Sallallahu alaihi wasallam inibi.
Kuma i bismillah, har Annabi yake cewa mutanen wannan yankin ba sa faɗin bismillah, daga ina kake? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa cewa ai shi ma annabi ne, kuma annabawa kamar dan wa da dan kani ne, haka suke. To amma abin mamakin, lokacin da Annabi ya koma Maka bayan an samu wannan matsalar da wannan akasin, ya kamata a ce kawai tunda Maka garin su ce ya shiga, amma bai iya shiga Maka ba sai ƙarƙashin ba da kariya.
Ga wani ya ce daga gidan Dikadi, daga gidan Dikadi na Gombe. Dahiru Yahaya Ahmad daga gidan Dikadi na Gombe, shi ma ce yana gaishe mu baki ɗaya. Ci gaba, malam.
To wannan kaga zai nuna mana cewar wani lokacin akan samu turjiya ko kuma masu da'awa sukan samu ƙalubale. To wannan kalubalen bai kamata ya sanya musu gwiwa ba.
Gaskiya ne.
Ya kamata idan sun gwada ba a yi nasara ba, su ƙara gwadawa. In sun gwada ba a yi nasara ba, Kaga ai a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya bashi dama ice to ya tafi Madina.
su ƙara gwadawa.
A Madina sai ya gamu da Ansaru waɗanda da su aka kwaɓa ƙasa aka gina tubalin gina wannan addinin Musulunci da kuma yaɗa shi har ya fantsama duniya, mu ma muka same shi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wani abin da na ƙara.
Malam, akwai wata addu'a da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Duk da wasu na cewa isnadin ta yana da ɗan rauni. Allahumma ashku ilayka da'afa quwwati
Da'afi.
wa qillati
wa qillati hilati wa hawani 'ala nas.
المستضعفين.
Wannan addu'a ne tun nake karanta ta, wato sai hawaye ya zubo mu. Duk da isnadin ta an ce ban ganta ba, amma to in ka duba cikin addu'ar Tana da ma'anoni masu jan hankali da ke nuna cewa mai wa'azi sai ya yi amfani da hikima, sai ya yi haƙuri, sai ya nuna juriya, kuma sai ya koma ga Allah.
Tana da ma'anoni ai.
To malam, me za ka ƙara mana akan haƙuri dai? Na.
Malam, kusan idan na kalli yanayin taho da muka yi a motocin nan da kuma inda muka zo da inda muke zama, in na sawwara cewa da yawa daga cikin sahabbai a kafa suka yi wannan tafiya, kuma a kafa suka hau.
Shi ma Annabi alaihi salatu wasalam a ƙasa suka zo nan.
Shi ma manzo Allah Kuma a kafa yayi wannan abu, sannan kuma da ya zo bai samu abin da yake so ba.
Allahu akbar.
Kamar yadda malamai suka ambata, aka jefe shi, aka kore shi, kuma ya samu dama ya ɗauki fansa, amma ya ce ya yafi.
Ya salam.
Kaga wannan wani irin abin nan ne ga masu da'awa. Dole sai muna haƙuri, muna kai zuciya nesa. Ba komai za a yi mana mu ɗauki mataki ko mu ce za mu rama ba.
A cikin kisar da su malaman sira suke kawowa, lokacin da aka umarci mala'ikan da ke kula da duwatsu, ya ce kawai shi kenan, yanzu ni mala'ika ne mai kula da dutse, abinda nake buƙata kawai ka faɗa abinda kake so a yi musu.
Dutse. Allahu akbar.
Za a iya ɗaukan duk duwatsun Ɗaya.
A kife su da su.
Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wannan fata na alheri.
Alaihi wasallam.
Wannan ina nuna mana yana da kyau mu zamanto muna da watan fa'alul hasan.
Fata na gari.
Yawwa, mu dinga tunanin lallai Komai ya tsanani sauƙi zai zo.
To akwai komai ya tsanani. Allah zai
Kuma duk yadda mutane suka kasa fahimtar addini, to in dai an dage, an dage, in Allah da za su fahimta.
Gaskiya ne.
Idan su ba su fahimta ba, Allah zai kawo wasu cikin 'ya'yansu ko cikin jikokinsu ko abokan huɗunsu wanda za su gane.
Kuma a nan ma suna ba da misali da wasu mutane guda biyar waɗanda suka nuna tsananin adawa ga Annabi alaihi salatu wasalam, amma kowanne a zuriyarsa sai da aka samu abin nan. Yanzu misali a Khalid bin Walid, kaga mahaifinsa Al-Walid bin Al-Mughira, an shi wanda suka matsa musulunci. Yanzu Asi dan Wa'il, ga ɗansa Amr bin Al-As, ka gani?
Abu Jahal.
Kamar Abu Jahal, ga Ikrimatu bin Abi Jahal, sannan kuma ga wannan ne sunansa, ɗaya daga cikin waɗannan wanda suka matsa musuluncin nan. Da a ƙarshe sai kaga hatta kai Ubay bin Salul, ga Abu Basir, ka gani ko da shi gaba Amr bin Abin ya musulunta, ga Abu Jandal, Suhail bin Amr kuma shi ma ya musulunta, Suhail din daga baya.
Kan wannan.
Ga wanda ya kashe Sayyidina Hamza ya zo ya musulunta.
Lokacin da
Ga shi kansa Mut'im bin Adi, kaga Jubair bin Mut'im bin Adi ya musulunta. Kuma shi Jubair bin Mut'im ɗin nan shine ya bada kwangilar kashe Sayyidina Hamza a yaƙin Uhud, saboda ya kashe masa mahaifi. Amma kuma gashi a ƙarshe ya zo ya shiga addinin musulunci. Shi kansa Wahashi ɗin ya zo ya musulunta, ita kanta Hindu to ta musulunta, wanda suka jagoranci kashe sahabbai ɗin nan guda 70 a yaƙin Uhud, duk jagororin da Abu Sufyan da Ikrimatu da Khalid, duk sai da suka karɓa addinin musulunci daga baya.
Ƙari kan wannan kuma, idan muka koma baya, ya bar nan Ta'if zai koma Makka. A wadin Nakhla kaga sai Allah ya baddala masu da wato jama'ar aljannu guda bakwai. Aljannu Nasibi.
Allahu akbar.
Sai malamai suka ce, kaga natija hakurin ta fara.
Haƙurin sai Allah ya kawo wancan.
Sai ga su guda bakwai suna sauran Qur'ani.
Ga wani raba daga Nijar malam, daga Maradi, yana maka gaisuwa daga Maradi.
Da haka lalle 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 muhimmin abu ne mai da'awa ya sifatu da sifai guda biyu.
معانا ان شاء الله. طيب تلحقنا احنا في الهدف.
Shugaban su gaba ɗaya haƙuri.
Na'am.
Nasoshin haƙuri a Qur'ani suna da yawa.
Na'am.
An gane?
Kai, zuba min wannan jajajajen mana.
Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Masu haƙuri ana ta ɗaɗo musu ladan su ne babu iyaka.
Haka.
To in mai da'awa bai haƙuri ba, wallahi ba zai samu natija ba. Saboda muhimmancin haƙuri, wani na cewa law kana sabr rajulan lakana kariman.
Gaskiya ne.
Wai da haƙuri mutum ne, da ya kasance wallahi karimi ƙwarai da gaske. Ɗaya kenan. Na biyu.
Ga wani nan wai ya ce wai yanzu ya ƙara tabbatarwa cewa a Saudiya ba a cin ƙashin kaza.
To.
Domin ya ga duk mun gwagwaye tsokar, mun bar ƙashin.
To kai ka daina nawa.
A to ai su san cewa zaman da ake yi din zama ne na sallah, tunda mu ba mu ci abin da ɗin sallah ba. Eh, ba mu ci zama a ci a sha ba, wannan shine sallan mu ai mu.
To kaga wannan kenan. Na biyu, baya ga wato haƙuri, dole ya zama yana da husnul fa'al, kamar yadda muka fata mai kyau. Ya Allah, ina roƙo ka fitar da cikin tsatsan su za su bauta ma Allah.
Wanda za su bauta Allah, gaskiya ne.
Sannan akwai tawakkali.
Tawakkali.
Mai da'awa dole ya kasance haka.
Gaskiya ne.
Sannan ya zamanto in ka zo gari, ka je zuwa ga ashraful qaum.
Gaskiya ne.
Ya je 'ya'yan ainihin abiyal waɗanda misali da Mas'ud da Habib, bai fara zuwa gare su ba. Saboda haka in ka je gari, ina manyan gari, ka kai musu ziyara, ka yi mufawada da su, ka nuna musu komai. Sannan daga
Ko da manya suka karɓa, mafi yawa mutane suna karɓa.
Sannan kuma dole ne mutum ya kasance yana da wato samaha da yafiya da ainihin kau da kai in aka masa ba daidai ba.
Gaskiya ne.
Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne.
Yafiya da haƙuri da kau da kai tushe ne a cikin ayyukan da'awa, da kuma iya mu'amala da mutane kamar da ka faɗa, kuma jan hankalin manya.
Gaskiya ne.
Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya fara zuwa ya ja hankali, sannan kuma wawaye ba a dakata su.
Ko kusa.
Shi ma za mu fahimci wani a ciki cewa waɗannan da suka yi jefa-jefan nan, wawayen nan duka ba a dakata su ba. Bai musu wata mummunan addu'a ba, bai kuma
Yanzu da muka zo Ta'if yanzu, inda za ce ka je ka nuna gidajen su ɗayan gidan Abiyali misali, ina gidajen su?
Duk waɗanda suka yi abin nan sun tafi yanzu, babu su.
Da Hawazin da Qais, ina suke misali?
Ga wani Abdulrahman Muhammad ya ce ya taɓa ganin ka a Obalende, Lagos State sau ɗaya.
To Allah saka.
Yanzu gashi ya gan shi a
Yanzu kuma ya ganka a Taif kana cin shinkafa kaza. Wasu sun ce ba a karya kashi, muna karya kashi mana in ta kama karma kashin ka. Za ku yi ta jin ƙarar iska saboda nan a ƙololuwan saman dutse muke. Za ku ta jin iska da so wannan babban darasi ne wato ga masu aikin da'awa da masu aikin musulunci. Wacce Annabi alaihi salatu wassalam a kafa ya zo wannan guri bayan Allah, a kafa ya zo wannan guri da shi da wato Zaidu bin Harisa, a ƙasa suka zo wannan guri. Yanzu mu gashi a mota muke, amma kafin mu hau dutsen nan an daɗe ana ta zirga-zirga, a zagayo ta can, a zagayo ta can, a zagayo ta can. Gurin ga sanyi, babu zafi, ga kuma iska, za ku yi ta jin ƙarar iska. To wannan kun ga addinin musulunci yadda ya fara da yadda Allah ta'ala ɗaukaka. Yanzu za ku ga duk ga mutane can, kowanne sun zo su kan dutsen nan, sun yi fakin da motocinsu, saboda iya nan ne ƙarshen iyayen da za ka iya hawa. Amma sama ƙololuwan dutsen ne nan, duk duwatsu ne, garin duwatsu gare shi. Kuma a ƙarshe Allah ta'ala shiryar da mutanen Taif ɗin nan suka zo su karɓi addinin musulunci, suka yi biyayya. Duk da dai an samu daga baya an ce Hajjaju bin Yusuf as-Saqafi daga nan ya fito, Muktar bin Ubaid as-Saqafi daga nan ya fito. Har ma akwai wata ruwaya ta Nana Asma'u take cewa a cikin Saqif akwai Kazzab wa Mubir. Mubir mai zubar da jini shine Hajjaj bin Yusuf Saqafi, Kazzab kuma shine Muktar bin Ubaid as-Saqafi, wanda har an ce yayi da'awa annabta. Waɗannan abubuwa a kabila ba a yi wa kabila gabaki ɗaya hukunci guda a ce musu dukkan su mutanen banza ne ko dukkanin su mutanen kirki ne.
Allah Ta'ala yana shiryar da mutane sanda ya ga dama. Saboda haka muna ƙara godewa Allah Subhanahu Wataala da ya samu gari na Taif sai don mu ga tafiyar da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi da kafarsa ya zo wannan guri, tare da wahalar zuwan da kuma hawa dutse. Muka shi sa mota muka zo, amma baka ga abin da muka gani ba. Da haka muna fata Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya ƙara mana haƙuri da juriya bisa aikin da muke yi na wa'azi da karantarwa. Da jama'a, mu ma ƙara haƙuri da mu. Abin da muka gani a rubuce shi muke faɗa. Wata ran za mu yi wa'azi ya maka daɗi, wata ran za a yi wa'azi bai maka daɗi ba. To sai dai a yi haƙuri, ai ta mana addu'a, mu ma kuma muna muku addu'a.
Ina mun samu guri wanda yake ba iska.
Eh, ai shi nan gurin amfaninsa kai tsaye ne nan.
Sai mun shiga cikin gari.
Eh, mun sai mun shiga cikin Eh.
Wanda za mu zauna mu yi shi a natse, eh. Masha Allah.
Allah ka ƙara mana Batuwa live ne, gashi nan mutane suna ta shigowa.
Live ne ko? Masha Allah, tabarakallah. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Jama'a, ga mu tare da Fadilatul Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ɗaya daga cikin manya-manyan mashahuran masu wa'azi a Afirka, kuma alhamdulillah Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana shi ziyara a Makkatul Mukarrama, mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga bisani kuma Allah ya kaddara mana zuwa birnin Ta'ifa tare da shi da kuma shauran malamai masu wa'azi. Muna wa jama'a fatan alkhairi, kuma a madadin malam.
Kai, wa ya gaya maka da ruwan Zamzam muke wanke hannu?
Baki ɗaya muna fatan alkhairi.
Wannan ruwan sha ne a karamar kallah. Wani ya ce ga shan wai muna wanke hannu da ruwan Zamzam. Ruwan Zamzam ba ruwan sha ne wannan a karamar kallah.
Kuma sa mu koma gida lafiya wajen Allah mai da su malam gida lafiya.
Wa ya gaya ma ruwan Zamzam?
Taba'an wannan abin alfahari ne kuma abin murna ne, abin Muna fatan alkhairi ga kowa insha Allah ta'ala.
Muhammad Usman yana cewa yana gaisuwa gare ka, Muhammad bin Usman.
Jazakallah khaira.
To mala ya ce jazakallahu khairan. Kuma sunan ku kusan iri ɗaya da malamin.
Allah ya saka da alkhairi.
Eh.
Allah samu dace.
To Allah ya tabbatar mana da alheri, Allah ya mana muwafaka, Allah ya ba mu sa'a.
Sa'ad Usman? طيب.